Wasu 'yan bindiga sun kai hari garin Fufule na yankin ƙaramar hukumar Yorro ta jihar Taraba, inda suka sace mutum 23, ciki har da basarake mai daraja ta biyu da fadawansa. Lamarin ya afku ne a ranar Talata da daddare, inda 'yan bindigar masu yawan gaske suka shiga garin tare da kewaye shi. Wani mazaunin garin ya shaidawa BBC cewa ba san adadin 'yan bindigar da suka shiga garin nasu ba saboda yawansu. Ya ce sun shiga cikin dare, suka ɗauki na ɗauka suka bar na bari. Kuma a cikin waɗanda suka ɗauka, baya ga basarake da dogaransa, akwai limamin masallacin Juma'a da fastoci biyu da kuma sauran jama'ar gari. Ya ƙara da cewa 'yan bindigar sun fasa shaguna tare da satar kayan abinci da abubuwan sha. Ba wannan ba ne zuwansu na farko ba, wannan shine karo na huɗu da suka je garinmu, in ji mazaunin garin na Fufule. Tuni dai rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar ta Taraba ta ce ta fara bincike tare da neman mutanen da aka sace. Mai magana da yawun rundunar, SP Abdullahi Usman Jada, ya ce suna samun labarin abin da ya faru, nan da nan kwamishinan 'yan sandan jihar bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tura wani sashi na musamman na jami'an su waɗanda ke kula da masu satar mutane domin su je garin da kuma bin sawun 'yan bindigar. Ya ce an baza ma jami'an tsaro a jejin domin neman mutanen da aka sace, amma har yanzu ba mu ji komai ba, a cewarsa. Jama'ar garin na Fulfule dai sun ce duk hare-haren da aka kai musu sau uku a can baya, wannan shine mafi muni da ya tayar da hankali, kuma sun yi kira da a girke musu ƙarin jami'an tsaro a yankin. Matsalar tsaro a Najeriya dai na ci gaba da zama ruwan dare gama duniya, musamman ta masu satar mutane domin kuɗin fansa a yankunan arewa maso yammacin ƙasar da kuma wasu yankunan na arewa maso gabashin ƙasar. Kuma duk ƙoƙarin da gwamnatin tarayyar ƙasar ta ce tana yi don kawo ƙarshen wannan matsalar, har yanzu ba ta sauya zani ba. Menene ra'ayinku game da wannan batun? Muna jiran ra'ayoyinku. Ƙarshen labaran kenan ne, ku biyo mu a gobe domin samun wasu ƙayatattun labaran. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Za ku iya bibiyar mu a kafar mu ta Facebook, Instagram, TikTok da kuma YouTube. Ku kasance da Zinariya TV Plus domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa.
ZTV Africa, nuni da baiwa da al'adun Afirka.